Sunana Abdullahi Ibrahim, na zo daga Potiskum.
Ba ma jinka. Za ka ɗan
A sunana Abdullahi Ibrahim, na zo daga Potiskum.
Na'am.
Abin da ya kawo ni, akwai maganan 'yata da wani soja ana ce masa Shafi'u, muna kiransa Shafi'u a Potiskum.
Me sunan 'yarka?
Hauwa Abdullahi.
To, ci gaba.
Ya zo sun nemi aure, aka ba shi aure ƙanwar ƙanin uwarsa. Da aka ba shi aure, bayan an yi aure misalin wata 3 da kwana 21, don an ɗaura aure ran 2 ga watan 7 2001. Bayan
2001 ko 2021?
2021, yau shekara 3 kenan. Bayan an ɗaura aure aka yi biki, ya taho, aka ɗauko shi suka taho Port.
Wa ya ɗauko shi?
Shi ya ɗau yarinya suka tafi. Mun yi magana da shi, da muka yi magana da shi ya ce lalle lalle a taimaka mar, ba shi da kuɗi, za su tafi da ita, zai tafi tare da ita. Suka tafi Port, ya ce a Enugu yake, duk wannan ɗinsu yana Enugu, barikinsu.
Ci gaba, baba.
Da ya ce barikinsu yana Enugu, suka tafi. Bayan sun tafi misalin wata 2, 3, sai ta bugo waya. Muna waya da ita anytime, muna gaisawa, ba ta yin kwana 3 mai kyau ko 4 sai mun gaisa da ita. Sai ta bugo ranar, sai ta ce tana son a saya mata daddawa da su kuka da su mai haka, can yana tsada, a tafi mata da shi. Da ta aka yi mata wannan, aka saya ran Laraba, ran 20 ga wata kenan, watan 10. Sai na ɗauka muka baiwa direban trailer, muka ba shi nambanta da namban mijin. Direban ya buga mata waya, sai na ce to in ka je ka do Allah, dan yanzu daga auren sun canja gida, tana gaya min ya kai sau 3, in ka je ka je gidan ka duba kaga gidan da take. Ya ce to. Da daddare a ranar Larabar kenan, sai ta bugo min waya ita Hauwa Kulu, misalin ƙarfe 9 da wani abu. Sai ta ce, "Abba, direban da ka biyo sako ya kira ni a waya, ya ce in ya zo zai kawo min kaya." Na ce to, na ce in ya zo ya je ga gidan da kike. Ta ce to. Muka rabu a haka. Sai da gari ya waye, ni ban yi magana da ita ba. Akwai makociyarmu ana ce mata Hajja Karama, malamar makaranta ce. Ta hau nafen tana tafiya za ta je wajen aiki misalin 7:15. Sai ita Hauwa Kulu sai ta kira ta a waya, sai ta ce mata, "Anti Hauwa?" Ce na. Suka gaisa. Bayan sun gaisa sai ta ce mata, "Ina cikin nafen, ki bari na tsaya zan kira ki na je makaranta." To da ta je, wani ikon Allah ba ta kira ta ba. Ta ita Hauwa Kulun ne ta kira makociyar mu, ta je Hajja, ta kira Hajja Karama. Sai ta ce ta je ta makaranta za ta kira ta. To da ta je, lamari ina gana malama bata samu ta kira ta ba. Da bata kira ta ba, shikenan, ana nan ana nan, misalin ƙarfe 1:15 a ranar ran Ladin, a ran Alhamis ɗin, a ranar Alhamis ɗin 1:15, sai ga mijin ita kanwar Hauwa Kulu, Hauwa Kulu, mijinta, sai ga shi zo gida ya same ni. Sai ce, "Abba, wajen ka na zo." Sai ce, "Lafiya?" Sai ce min, "Wajen ka
ne na zo." Mijin kanwan Hauwa? Me sunan mijin kanwan Hauwa?
Sunansa Muhammadu Buhari.
Na.
Ita kuma Sunanta Fatima, sunanta Bintu, Bintu.
sunan kanwan fa? Bintu.
Eh.
Shi kuma mijin Muhammadu Buhari.
Muhammadu Buhari.
Na'am.
Shikenan, sai ce, "Wajen ka na zo." Sai ce to. Ina tsakar gida sai muka fara tafiya, sai na ga ya kama hanya zai fita waje. Sai jikina ya ce min, a nake tunani in ce to ni ba faɗa suka yi ba, tunda tana gida lokacin ta aihu ne, An mata operation, tana gida tana wanka ma. In ce to ko ba wani abu nake tunani sai
Okay, ita Bintu din kenan ta haihu tana Kuma mata aiki.
tana gidana. Eh, to shikenan, da ya ce waje na zo, sai kama hanya na fita ƙofar gida, sai na bi shi ne. Amma ina tunani na ce to ko wani abu suka yi, ni kuma na san ba su taɓa faɗa da shi ba. Da muka fita ƙofar gida sai ya ce min, "Abba, sai haƙuri." Na ce, "Me ya faru?" Sai ya ce min, "Hauwa Kulu Allah mata rasuwa." Shin ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ce ta rasu? Ya ce to kullu nafsin za'iqatul maut, duk mai rai mace ce ne, mutum ba wuce lokacinsa. Ni lokacin ma ban san sun yi waya da Hajja karama makociyar mu ba. Shikenan sai muka gaya wa 'yan uwa da abokan arziki da ƙaninsa, shi miji kenan, mijin Hawa Kulu, da ƙaninsa da yayarsa da mijin ƙanwarsa, sai suka zo su gida wajena. Ni ma ƙannan iyalina suka zo da ƙanina suka zo gida. Sai muna alhilin rasuwarta, ya za a yi, ya za a yi. Shikenan sai ce, ah, to ai duk mai rai mamaci ne. Sai ita yar Shafi'u, shi mijin Hawa Kulu kenan, sai ta ce ai ita ta rasa da za ta yi ta gaya mana magana, ai ya bugo mata waya tun ƙarfe 7:30 cewar Hawa ta rasu.
Wace kenan?
Yarsa, yar shi Sajid Muhammad Baba.
Wadda da tare da mijin ne suka je gidan. Ba mijin ba tare da kun kira yayarsa ko?
Mun kira yayarsa.
Da ƙaninsa.
Da ƙaninsa.
Da kuma mijin Ƙanwarsa.
mijin ƙanwarsa. Eh.
Na'am.
Kira su, da suka zo muna zaune din muna alhilin wannan, sai ta buɗi baki sai ta ce ai tun 7:30 ya bugo mata waya tana wanka, ma'aikaciyar asibiti ne.
Me sunan ƙanwa?
Kanwar koyar.
Yar kenan ba?
Eh, yar tasa.
To.
Sunanta Hajja Mama. Shikenan sai muka ce to ai ba abun boye-boye a mutuwa. Shikenan sai ta ce ita tun 7:30 ya gaya mata. Shine sai muka ce to mu kuma yanzu ni bai kira ni ma ya gaya mun Hawa Kulu ta rasu ba. Abin da ya kira, ya kira wayar ƙanwata, wayar ƙanwata kuma yana hannun mijinta tunda ita tana gida. Shi ya ɗau waya, da ya ɗau waya sai abokinsa yake magana, sai ya ce Hawa babu, amarya babu. Ya ce amarya? Ya ce wace irin amarya? Ya ce amarya babu. Shine sai ya ce Sajid Muhammad Baba, madan Sajid Muhammad Baba. Shikenan sai ya ce kai, shi fa bai gane ba. To wala Allah ko yana kusa da gurinsa, Allah shi ya bar kansa ne. Sai daga baya sai shi wannan din sai ya ce Shafi'u, tunda mu da Shafi'u muka san shi a can Potiskum. Da ya faɗi haka shikenan sai ta ce, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Hauwa ne ta rasu? Sai ya ce eh. To shine ya taso gida din ya zo yake gaya mun. Da na tambaye shi ne ya aka yi, ni bai gaya mun, bai gaya ma. Ya ce to gashi ni din ma abokinsa ya biyo wa lambar Bintu ta kira ni, ya kira ni kuma da ya kira waya tana hannuna. Shikenan sai na ce to shikenan. Sai muna alhilin tafowa da ita, ya ce suka ce min ya za a yi yanzu maganar gawa? Sai na ce a ɗauko ta daga Fatakwal a kawo ta Potiskum, don shine mugatan da za mu yi mata, tunda ba aihuwa ta ba. Ta ce dai tana da ciki na wata 2 da wani abu. Har ta ce ita za ta zo ta a Januwari za ta zo aihuwa, ita gaskiya ta zo ma ba za ta koma ba. Na ce Allah kai mu dare da lafiya. Muka yi haka sai suka ce to maganar gawa ya za a yi? Na ce a ɗauko ta, gaskiya shine ne abin da nake so. Sai ƙaninsa.
Wace ce take da ciki wata 2 ɗin nan?
Ita Hauwa Kulun.
Ita Hauwa ɗin wata 2, kuma ita ce take cewa idan ta zo haihuwa ba za ta sake
ita gaskiya ba ta koma ba, dan ita wajen ba ta jin daɗin zama.
Ba ta jin daɗi kafin nan sai Allah ya mata rasuwa.
Eh, shikenan da aka yi haka sai mun ce gaskiya a kawo ta Potiskum. Akwai ƙaninsa.
Wa take gaya wa wannan magana?
A mu take gaya wa, a ni ta gaya wa wannan, kuma ta gaya uwarta ma haka, akan ita gaskiya ba ta koma ba.
Ok, ita Hawa Kulun ta gaya maka?
Eh, ta ce abba ni na zo haihuwa gaskiya ba zan koma ba, don gurin ba Hausawa ba komai, ni kaɗai ne gaskiya. Na ce mata to. Shikenan sai ƙaninsa Da na ce a kawo ta, ƙaninsa ana ce masa Sama'ila, shi ƙanin mijin, sai ya fito daga cikin falon da muke, sai ya zo tsakar gida.
Ƙanin Shafi'u kenan.
Eh, ƙanin Shafi'u. Sai ya zo, sai ya kira shi a waya. Da ya kira shi a waya, sai ya ce mar babanta ya ce sai an kawo ta. Sai ya gaya masa cewar shi ba shi da kuɗi.
Shi Sama'ilan yana ina?
Yana Potiskum.
Shi yana Potiskum tare da ku kenan?
Yana tare, duk muna tare a Eh.
Duk kuna tare, okay. Shi ya kira ƙanin Wansa ya ce masa Kun ce wai a dawo da gawa Potiskum a zo a yi jana'iza.
Ya kira wan. shi ya kira Shafi'u, eh. A kawo gawar ta nan a zuwa ya jana'izar ta. Eh.
Na'am.
Shikenan, sai ya dawo, sai ya zo, sai ya ce mana shi ya ce ba shi da kuɗi. Ya ce ba shi da kuɗi, sai ƙannan iyalina sai suka ce a ba da lambar akawun, su za su tura mar kuɗi. Sai ita yarsa sai ta ce a'a, a bari za su tura masa. Sai na ce a'a, kar ku mana wannan. Sai su ce wallahi za su tura. Na ce to shikenan. Sai shi Sama'ila sai ce ya tura 50,000. Bayan nan ya sake tura 50,000, 100,000 kenan. Sai muka ce to. Sai wani ya kira.
Ina Sama'ilan ya samu wannan kuɗin?
Ko yar ce ta bashi ko wani, amma dai zahiri ya ce mu ya tura 100,000, don har ya nuna mun ma lokacin a waya da ya tura kuɗin alat ɗin.
To.
Na ce to, da muka yi haka shikenan, sai wani ya kira ni, sai ce min kai ne baban Hawa Kulu? Sai na ce eh. Sai ce ka yi haƙuri mana, tunda Allah ya mata rasuwa abin ne ta ce. Na ce gaskiya ba na so, daman kuɗi ne ya ce ba shi da shi, an tura mara kuɗi kuma yanzu. Shikenan, sai ya ce to shikenan. Bayan nan suka sake kira na sau biyu, ka yi haƙuri abin na ce ni fa na san kurmi, ni ba na so abin ne ta can, gaskiyar magana. Da muka yi haka sai ya ce to shikenan. Sai suka ce sai sun neme ni, ba su neme ni ba.
Ka tambayi suna wanda ya kira ka?
Shi ya ce wai shine chief imam na barikin nasa, abin da ya gaya mu.
Ok, Chief Imam na barikin nasu na can Enugu kenan.
Eh, ko na Enugu ne ko na Fatakwal ne, amma ce min da shine chief imam.
Chief Imam.
Eh.
Ok. Amma baka san kowanne ne ba.
Eh, shikenan, da muka yi haka sai muna zaune muna ta alhilin wannan har la'asar ta yi, su sun tafi. Bayan sun tafi, na yi alola sallar la'asar 3:30 ina tafiya, sai shi mijin sai ya kira ni, shi Shafi'un kenan, Sajin Muhammad Baba. Da ya kira ni sai ya fara kuka, Hauwa ta rasu, na ce sai an kawo ta. Na ce mar eh, gaskiya sai an kawo ta. Sai ce min an ce za a kawo ta sai an farɗa cikinta ta kumbura, za a cire kayan cikinta, za a sa mata hoda. Sai na ce ah, Shafi'u, yaushe yarinya nan ta rasu ne? Ni fa gaya min da aka yi yanzu ƙarfe 1:15 aka gaya mun, shine har za ta kumbura a ce sai an cire kayan cikinta za a kawo ta arewa?
Ƙarfe 1:15.
Eh, ni kenan da sirkin na ya zo gaya mun abin da ya gaya mun.
Na'am.
Na ce to, in ce to saboda haka ba na son irin karka kawo mun wannan abun. Sai da na gaya mara wannan magana, na ce kar ka ɗauke ni ban san abin da nake yi ba, na sa abin da nake da hankali na. Sai dawo sai ce mun to ai yau ranar Biyafara ne, hanya ba kyau, yan Biyafara sun fito, in ya fito da shi a matsayin su soja ba mamaki a yi wani abu. Sai na ce wannan duk ba hujja ba ne. To ina tafiya ne da mun har na je bakin masallaci, sai na ce masa ni zan shiga sallah. Na shiga sallah, muka kashe waya, na fito bayan mun idar da sallah, har na zo ni gida bai kira ni ba, ni kuma ban kira shi ba. Ina zaune a ƙofar gida sai ga kanin baban nasa, kanin mamansa, wanda suka zo suka tambayi aure, da shi da wani abokinsa limami ne a Potiskum na masallaci. Sai suka zo suka same ni, muka gaisa. Sai ya ce min wajenka muka zo. Ce lafiya? Ya ce min eh lafiya. Ce ya haƙuri? Ce eh, ce haƙuri sai ma'aiki. Ya ce to, ya ce mun zo game da maganar yarinyar nan ne, ka duba alfarmar babban gida, daga can muka zo mu a taimaka a yi jana'izar yarinyar nan a can. Na ce gaskiya ba zai yiwu ba a yi jana'izar ta a can, amma tun da kun zo ku kuma daga babban gida, alfarmar da zan muku, akwai kanwar uwarta tana Abuja a nan, madadin ku kawo ta Potiskum, ku kawo ta nan Abuja.
Ni zan iya tashi daga Potiskum zan zo Kano na kwana a ran Alhamis ɗin. In na kwana sassafe zan hau motar Abuja. In kuka je ku gama wankanta ku yi komai a can ku gaya musu. In an zo a kawo ta Central Mosque. Dare ni na tafo daga Kano zan zo Central Mosque, in Allah da zan samu jana'izar ta. Na ce ni shine gatan da nake so zan mata. Shine sai suka ce madalla, sun gode, sun gode, sun ji daɗi da wani abin da aka yi. Sai su ma daga ciki sai suka ce za su je su gidan. A za su je su mu tafi da su. Guda su biyu daga ciki. Na ce to shikenan, Allah kai mu. Bayan nan dan ran Alhamis ne an yi magariba, sai na ce musu to muka yi sallar isha, sai na ce bari in kira wa'annan mu je mu su zo mu kama hanya mu tafi. Na kira wayar
O ranar dama kake so ka wuce
tafo Kano, eh, daga Potiskum zan tafi an kwana a Kano ai.
Kano ba? Ranar Alhamis da daddare. Na'am.
Eh, ai bai wuce awa 3 ba ne daga Potiskum zuwa Kano din.
Na'am.
In na kwana sai kuma da safe sai yiwo nan. Shikenan da muka yi haka na buga wayan kanin ba ta shiga. Shi nambansa shi ma Eh, wanda shi ne daman kusan tare suke.
Sama'ilan kenan.
Na buga wayarsa ba ta shiga, sai na sake buga wayar shi kawun nasa kenan, kanin uwarsa, shi ma ba ta shiga, a rufe. Sai na ce to, muka buga ta Shafi'u mijin a rufe. Sai na ce to bari mu tashi mu je gidan. Muka taya muka je mu gidansu. Da muka je gidansu muka samu mamansa da shi Sama'ila. Muka same da Sama'ila muka gaisa, sai ce Sama'ila mun ta buga wayar ka ba ta shiga. Sai ce ai wayar tawa ne ba caji, yanzu na kai wajen caji ne. Sai ce to ya batun maganan tafiya? Sai ce wai ai sun nemi wayar Shafi'u ma a rufe ba su same shi ba. Ce to haka ne? Suka ce, in ce to ba ku same shi ba.
Kun ga maman Shafi'u ɗin?
Eh, mun ganta. Mun gaisa da ita ma.
Ok, tare da Sama'ilan ko?
Eh?
Tare da Sama'ilan ko?
Tare da Sama'ilan a gidan. Sai ta ce wai su ma yanzu daga ba sun nemi lambarsa ba samu ba, lambarsa a rufe, shi Shafi'u. Sai na ce to daga nan dai tunda ba mu samu lambar wayarsa ba, ba mu sani ba za a kawo ta Abuja ba za a kawo ta ba, tunda ba su yi magana ba, mu yi magana da su ba. Da shi Shafi'u ba su yi magana ba, sun ce lambarsa a rufe. To sanadin dai da ba a ɗauko ta an kawo ta Abuja ba. Daga nan washe gari Juma'a na ce to gaskiyar magana ni wani abin ina kamar wani akwai wani haka, kamar akwai lauje cikin naɗi. Kuma mun ta buga kusan kwana na ba zan sami minti 10 ba mai kyau sai na buga wayar Shafi'u ba ta shiga. Shi Sajid Muhammad baban mijinta kenan. Har gari ya waye ranar Juma'a. Da gari ya waye ranar Juma'a sai na ce to tunda abu ya zama na haka bari in kai ƙararsa shi kawu. Na kai ƙararsa SS.
Ka kai ƙarar waye?
A Potiskum.
Kawun Shafi'u, wato ƙanin maman kenan, ƙanin mahaifiyarsa.
Kawun shi Shafi'u wanda suka zo muka yi magana cewar Eh, da muka je SS da su suka ɗan yi bincike sai suka ce mu je wajen DPO. Muka je wajen DPO ya sa aka nemo shi. Da aka nemo shi muka zo muka zanna, sai ce kuya aka yi lambar wannan ba ta shiga. Shine sai ce eh gaskiyar magana tunda an zo nan ba wani ɓoye-ɓoye, gaskiyar magana yaro fa ya binne ta can. Sai ce ah, DPO ya ce ya za ku ce yaro ya binne ta a can? Kuɗi ya ce ba shi da shi, an ba shi kuɗi. Abin da Abdullahi ya faɗa kenan, kuma haka aka yi. Ya ce to ya za in ce to in ce kun ga tabbatar suna waya da shi.
A'a, Abdullahi Ko kuma Sama'ila, ba Sama'ila bane ya ce ya ce bai da Okay.
A'a, ni Abdullahi. Na ce musu, na ce kun ga tabbatar cewar suna magana da shi Shafi'u kenan.
Shafi'u kenan, na'am.
Eh, Sai na ce to shine in ce in banda suna magana, in ce mu ne suka rufe mana kenan. In ce amma yanzu ranka ya daɗe, ga namban sa ka buga. Ana buga namban wayarsa a kashe. Shine sai in ce amma ga har sun ce yanzu ya binne yarinya. Na ce to gaskiyar magana ba zan yadda ba. Shine sai ya ce to daga nan aka ce to yanzu ya za a yi? Sai aka ce eh yantin da ya binne ta sai dai a haƙuri. Sai na ce a'a, gaskiyar magana akwai lauje cikin naɗi tun da ya rufe wayarsa ɗin nan, ni ba zan yadda ba. To ashe bayan nan akwai ƙawarta ana ce mata Hajiya Halima.
Ƙawar Hauwa.
Okay.
Ta buga mar waya ba na tafi masallaci kenan sallar la'asar. Da ta buga mar waya ta ce, "Shafi'u, a Fatakwal kana ina yanzu?"
Yaushe ta buga mishi waya? A ranar da Da kuka je wajen DSS ɗin?
A ranar 4:30.
Ko kuma kafin ku?
Kafin mu je ran Alhamis, na ɗan mantuwa ne, ran Alhamis.
Ok, lokacin da ya kira ka ɗin nan da ka ce za ka je sallah.
Yawwa, da na dawo masalla daga masallaci.
Na'am, to lokacin ne ita ma kira.
Yawwa, ashe ita ta buga mar waya.
Na'am.
"Shafi'u, kana ina ne a Fatakwal? Ga abokin yayana ya zo da Homa Yobe Line, ya kawo kofas zai koma, kaga ta zo gidan sauƙi. Mun yi magana da shi 150,000, mun daidaita 130. Ka faɗi gurin da kake yanzu, zan tura namban ka ko kuma ka turo ya bana." Sai ya ce kata mar iskanci, kata dame shi, sai ya kashe waya.
Wane ne ta ce yana Port Harcourt?
Ita kanwar a kawar Hawa. Kawarta.
Ƙawarta.
Eh.
Ta ce kaninta na
Abokin yayanta ya zo da mota Homan, ya kai yan kofas, zai dawo Yobe Line. Sai ya ce kar ta dame shi, kar ta mar zancen banza, sai ya kashe waya. To ashe tun daga nan ina ga da suka yi wannan abun ne, mai yiwuwa ya rufe wayar su ma bai gaya musu ba sai da iyayen nasa kenan. To daga nan
Wato shi abokin yayan nata yana tuka Yobe Line kenan.
Yana tuka Yobe Line.
Kuma ya kawo corpers.
Ya kai kofas daga Yobe ya kai su Port Harcourt.
Port Harcourt.
To sai abin ya zo a kan gaba, sai tana gaya wa yayanta, sai yayanta ya ce ai wani ma yanzu ya tafi Port Harcourt. Shine sai ta suka buga masa, da ta buga sai ya ce eh, lalle yana Port Harcourt. To kaga ba a same shi ba, wayarsa bari a ji maganar ɗauko ta.
Kwarai.
To daga nan dai ya dawo, wayarsa bai buɗe ba kwana ɗaya biyu, sai ran Asabar ya buɗe wayarsa. Da ya buɗe wayarsa ran Asabar, na yi sallar asuba na dawo, ina buga waya sai waya ta shiga. "Shafi'u," na ce, "yaya aka yi ba kawo gawar Hauwa ba?" Sai ce shi in zo Enugu in same shi, zai nuna mun gunda kabarin Hauwa Kulu yake. Na ce ba haka muka yi da kai ba, ni ban yadda da wannan ba, ba haka muka yi ba. Shine sai in ce to amma tun da ka yi gamanka ba abin da zan ce ma, za mu ta yi da kai mu ga abin da Allah zai yi. Shikenan daga nan Asabar, Ladi, ran Litinin wajen polis kan da mun rufe. Daga nan da suka ce ga yadda aka yi, suka ce a taho da shi, yan uwansa suka zo, da yan uwan suka zo su aka yi magana, suka ce an binne shi, an binne a can. Gaskiyar magana DPO ya ce musu ba ku kyauta ba. Shine sai ce to ku ƙyale su. Sai ɗauran Monday sai na tayi sai ta Federal Human Rights na Damaturu wajen baban gida. Muka je muka gaya masa. Da muka gaya masa ban same shi ba, sai na samu abokin mataimakinsa, ana ce mar Malam Madu, a Malam Bulama, Malam Bulama. Muka yi magana da shi, sai ya ce to yanzu bari a ɗau takarda.
Menene matsayin baban gidan?
Eh?
Menene matsayin baban gidan a human rights ɗin da yake da
Eh, shine dai ogansu, dan akwai laptop ya ce duk wasu abubuwa shi ke tuturawa, kusan shi dai abin da suka ce shine ogansu. Ga namban sa ina da ita shi ma. Ina da namban shi ma Malam Madu. Akwai bayan shi wajen su uku.
Malam Madu Bulama.
Eh, Bulama, Malam Bulama.
Na'am.
Malam Bulama. A wajen Malam Bulama muka yi maganar washe gari, suka ce to, suka rubuta takarda, suka ce a taho da shi kawun yaro wanda ya nemi aure da ƙaninsa suka zo. Da suka zo sai Malam Bulama sai ya kira shi a waya, ya ce a kira shi, ƙaninsa ya kira shi Sama'ila, sai ya ce kar ka yi mutane bare-bare, yanzu a Federal Human Rights a Damaturu.
Yes, sir.
Eh?
Allow this man to go straight to the point.
Okay, sir.
Make he just finish his story, I beg, quickly.
Okay, sir.
Allow him.
Okay, sir.
No dey interrupt him. Thank you.
Okay, sir.
Shikenan sai ya ce kar ka yi bare-bare. Sai ya ce to, sai ya ce Sajin Muhammad Baba, ya ce na'am. Ya ce me yasa ba kawo gawan Hawa Kulu ba? Sai ya ce Gaskiyar kar ya dame shi, ai yana da right a kanta, matarsa ne. Sai ya ce, ah, kafi ubanta right, shi da ya rene ta wajen shekara kusan 20, kai da yanzu auren da ake magana wata 3 ne yanzu da kwana 21, ka ce har ka fi shi right a kai. Shine sai wani ana ce mar Abdullahi, dan uwansu ne, ya auri yar uwarsu, ya dawo daga umara, ya ce shi bai san wannan zancen ba, don Allah dan Annabi mu yi haƙuri, za su je su zanna zaman family a gida. In Shafi'u zai kawo gawar Hauwa, to in ba zai kawo ba, ya zo ofis na human right ya yi defending ɗin kansa. Suka ce a yi haƙuri zuwa ranar Monday a zo. Shine har ya zazzagi shi Shafi'un a waya, shi Abdullahi ya ce ko yayanka Ado ba zai min wani iskancin ba, akwai wani yayansa na sama da shi Shafi'un. Ya ce to shikenan, muka ba su zuwa Monday. Ranar Monday ni na je, ni su ba su zo su ba. Shine sai da ba su je ba, baban gida ya ce to yanzu abin da za a yi, ya gama ɗaukan statement ɗina, sai ce zai turo a ofis nasu na Abuja je ni. Na ce to shikenan. Daga nan shine sai muka baro human right, na dawo gida. Da na dawo sai na ce to abin tun da ya zama na haka, bari mu yi ƙararsa wajen Chief of Army Staff. Aka yi ƙara, akwai wani aboki, wani abokin yayan abokina, ana ce masa wannan Barista Galda. Muka je ta ofis ɗinsa, muka tura takarda, suka je a Koriya suka tura, suka turo mana cewar in je Fatakwal suna nema na, su gidan soja kenan. Kenan na kama hanya da ni da wannan sirkin nawa kenan, muka tafi Fatakwal, muka je mu Bori Camp, muka je MP, muka same shi. Da muka same shi, muka je, aka ce baban me bayaninka? Na karanta musu gashi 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 kamar idan na gaya muku ɗin nan yanzu. Shine sai in ce to, in ce bayan nan sai in ce akwai abin da zan gaya muku shi yanzu. Sai suka ce to miye? Sai na ce akwai mai gidansa, wani kwamanda, shi mai gidan Sajid Muhammad Baba. In ce ya kira ni a waya ranar da ta rasu, ran Alhamis da washe gari Juma'a. Ya ce baba, kai ne baban Hauwa? Na ce eh. Ya ce ka yi haƙuri, Sajid Muhammad Baba matarsa ta rasu. Na ce eh. Sai ya ce to Sajid Muhammad Baba ya gaya min matarsa ta rasu, amma babanta ya ce sai an kawo ta arewa. Sai na ce, sai ce, na ce eh, na ce in ce haka muka yi. Sai ya ce to na gaya masa tunda babanta ya ce sai an kawo ta arewa, in kana da kuɗin mota ka ɗauko ta ka kawo ta, in ba ka da shi, tunda ka fita da ita ne special duty, mu kan wannan ɗin barikin ma Enugu ne, ka nemi kuɗin mota. In ba ka da kuɗin mota, ni alfarmar da zan maka, zan sa ta a fridge kafin nan, in babanta ya yadda a zuwa binne ta a nan, to in bai yadda ba, in ka samu kuɗi sai ka zo ka ɗauke ta, amma ni zan ajiye ta a fridge. Ya ce to wallahi bai ji labarin komai ba, sai ji labarin cewar Sajid Muhammad Baba ya binne matarsa daga wannan maganar da ya gaya masa. Shine sai ya ce to baba yanzu, na ce a'a, in ce ni abin ba zan iya haƙuri ba, saboda abin ya zama na kamar ni idda nake fuskantar abin ba mutuwa ne, mutuwa dai an san guda ɗaya ce. Mutuwar idan na ɗauke ta yanzu, na ɗauke ta wani abu kusan yawa yarinyar nan. In ba haka ba, menene zai yi dalilin da ba zai kawo gawarta ba, kuma an ɗau kuɗin mota an bashi? Da ya ce na yi haƙuri, na ce gaskiya ba zan yi ba. Shine abin da muka yi da shi, kusan mintin mu 53 ne ko da bakwai muna magana da shi. To da muka je can ma, na gama ba su statement, suka gama ɗaukan statement ɗina a Bori Camp, sai suka ce mun to yanzu abin da za a yi, za mu tayi za mu je wajen wannan ogan nasa a wannan ƙauyen Asari Dokubo. Muka tafi, muka je muka same shi, muka gaisa da shi, ya mun ta'aziyya, ya ce kai ne wanda muka yi waya?
Na ce mar eh. Ya ce to baba sai dai haƙuri. Na ce to shi sai ya ce, sai shi Shafi'u sai ya ce to in bai haƙuri biya zai yi abin da ya gaya mu. Na ce Shafi'u me kake ji da shi ne kai? A nan ma sai da ogan nasa ya nemi ya shiga tsakaninmu da shi. Sai ya ce min har ai za mu zo za mu haɗu a ƙauye. Sai na ce ina jiran ka. Muka tashi sai saka ce to mu je asibitin da ta rasu. Sai na ce to wani asibiti ne za mu je? Ni fa ba jinya ta yi ba, bari a ce a je asibiti. Sai ka ce a'a mu je dai. Na ce to shine ya ce wai ai da tana laulayin ciki nan ne asibitin da take zuwa. Sai na ce to sirkin na ya ce abba mu je. Na ce to muka tashi a mota muka je mu. Ya suka ce wai ga gadon da ta kwanta. Na ce wane kwanciya ta yi? Abin da ta yi waya 7:15, kuma yarsa ta ce 7:30 an bugo mata waya, ya bugo mata waya cewar Hauwa ta rasu, ya ta rasa da za ta yi ta gaya mana. In ce to wani rashin lafiya ta har aka kawo ta kan gado. Da muka zo muka tambayi dokta muka gaisa da shi, hadan har ya ba da wani certificate da masu karatu dai suka duba sun ce wani primary health care ne, kuma shi certificate din shi kuma asibitin mai zaman kansa ne. Shine sai na ce to, da na zo na tambaye shi na ce to kai ka duba girman Allah, Hauwa an kawo ta a raye? Sai ya ce shi gaskiya tsakani da Allah bai ga Hauwa a raye ba, in ji doktan. Ya ce shi, na ce ka ba da certificate? Sai ya ce abin da ya kawo ya ba da certificate, babanta ya ce sai an kawo ta arewa a hanya kar a dame shi ma'aikata, shine shi ya ba da certificate saboda tafiyar hanya, abin da shi dokta ya faɗa. Shine sai ce to ka rubuta ka bani, ni ban yi boko ba. Sai ya rubuta ta takarda, ana gana ya photostat ɗinta ma har na ba kuɗi yanzu original ɗin gashi yana guri na. Shikenan sai muka kamo hanya, sai suka ce mun to yanzu abin da za a yi mu je wajen kabarinta. Sai muka tashi, na ce ni na je na yi mi? Suka ce a'a mu je. Na ce to, abu ya ce kanin na ɗan sirikin na ya ce abba ka ƙyale su duk ma menene mu je. Ina ji ya zama ji dai ya zama dole a yi ɗauka, bai zama dole ba. Na ce mar ƙwarai. Muka kama hanya muka tafi. Sai daga nan dai ina ga a motar soja muna tafiya da sarin, mun yi tafiya ya kai na awa 1 da kusan minti 25. Sai muka je mu akwai wani bariki ana ce masa Elele Barik. Muka je muka shiga, da muka je muka shiga aka ce muka samu wani, sai aka ce shine chief imam, ana ce mar Abdulkadir. Sai yake ce min shi babur ne ma mutumin Burtai ne. Sai na ce to shine, sai ya ce ah, sai aka ce a je wajen gawar kabarin wannan matar. Shine sai ya ce ah, daman yan uwanta ba su ce abin ne ta ba ko ka kawo ta? Shine sai ya ce baba. Sai na ce ah, ai da na ce abin ne ta ba zan taso yanzu tun daga Yobe na zo har Fatakwal ba, in ce sai na zo ni aka kira ni a kanta. In ce kuma yanzu ma dai kawai cikon umarni ne na zo na ai, tunda ni ban yadda ba. Shine sai ya ce to yanzu baba ya kake so a yi? Shine sai ya ce to ka zo dai mu je makabartar. Na zo muka je makabarta, da muka shiga a addinance na musulunci muka na yi addu'a. Suka ce in tsaya akan kabarinta su ɗau hotona. Na ce a ni ba zan tsaya ba. Suka ce in tsaya, su sojojin da muka tafi da su. Sai na tsaya suka ɗau hotona. Shi kuma ya zo shi Shafi'un ya sai ya zo sai haka da yatsansa ya nuna wa wannan shine kabarinta, shi Sajid Muhammad Baba kenan. Sai na ce to, suka ce baba ka da? Na ce wallahi ban yadda ba. Suka ce ya za a kai? Na ce abin da zan yadda guda ɗaya ne, sai dai ku tono ta mu je mu a ɗau wani faɗin jikina a yi gwadi in tabbatar cewar ba wani illata ta yi ba, mutuwa ce ta Allah da annabi. Sai suka ce to in tafi mu taho. Muka dawo, muka fito daga nan sai muka dawo Fatakwal, muka dawo Bori Camp. Ba mun zo Bori Camp sai suka ce min duk wani abubuwan da ka faɗa gaskiya ne da abin da matan nan ta ce sun yi waya da Shafi'u ya kashe waya. Na ce ƙwarai. Shine sai na ce to, sai suka ce to baba In fa ba gaskiya ba ne, za mu ɗau mataki a kanka, za mu je mu MTN a cire magana. Na ce wallahi na yadda. Ce duk kuma abin da hukunci ya kama a mun in ba haka ba ne, don ita yarinyar ta ce ko yanzu nan a nan a kira nan ba ta za ta faɗa cewa ta kira shi 4:30, ya ce mata kar ta dame shi, ba zai kawo gawar ba. In ce an yi haka, suka ce to. In ce kuma bayan nan, in ce ita Hauwa ma sun yi waya da ita wannan ƙawarta, in ce ita, in ce shi ma gaskiya ne, ya ce ba gaskiya ba. Na ce shi ma gaskiya ne, in ce kuma a ɗauko. Sai suka ce to. Da suka gama ɗaukan statement ɗinmu gaba ɗaya, sai suka ce mun to baba, ka je za mu neme ka ko a nan Port Harcourt ko a Abuja. Na ce Allah kai mu. Ana nan, ana nan, ana nan, ina ga sai da aka samu shekara ɗaya da wani abu daga wannan magana tukuna, banda waccan, dan a yanzu magana da muke yanzu shekara 3. Sai suka aiko da wata takarda da na bayar aka karanta, sai suka ce wai sun bincike shi, shi Sajin Muhammad Baba gidan soja ba shi da laifi. Sai na ce to, amma ai ni ba haka muka yi da su ba. Sun ce lalle lalle za su neme ni, kuma akwai maganar ɗaukan magana a waya, za su zo za su sa mu ji a yi magana. In ce ba su neme ni. In ce to ni saboda haka ni ina gaba a mun adalci ba. Shine sai na ce to, ina nan, ina nan, wani ikon Allah rannan yara na sai na ga sun sa suka sako wannan gidan rediyo. Sai suka ce abin me zai hana nan mu je mu kai korafin mu, abu dace ne ai, ko kuma abu ne gaskiya ne, ga ta baro baro ai. Shine sai na ce to shikenan, ni ya zama hakan ba za mu ce a'a ba. Don ce dan ni gaskiya da shi nake kwana nake tashi wani abun. Ce kawai in kun na'amta, suka ce sun na'amta, mu zo mu yi wannan. Shine na kawo gidan wannan talabijin mai albarka mai alfarma baya goya marayu, na zo na ce to in sa korafi na a kira shi, kuma wannan magana ba gaskiya ba ne, hukuncin da ya kama na dama tun a can da suka ce za su yi, na ce na yadda amin. Shine dalilin kawo wannan ƙara ta nan gurin.
Ok, to, na gode sosai baba. Ka yi ƙoƙari sosai bayanin da ka yi. So yanzu kuma dangane da al'amarinka, abu ne wadda za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ji kan Hawa Kulu, Allah ya gafarta mata.
Ya rabbal alamin.
Sannan kuma baba, in Allah ya yarda, tunda ka kawo kukanka nan, shi shugaban namu baya nan. Insha Allahu. Kuma da yardan Allah, tunda shi ya sa aka ɗau wannan ƙorafin naka kuma ya ce mu a baka dama ka yi magana, in Allah da zai ɗau mataki.
Saka ka dage wannan al'amarin sallan ya zamanto ita ce primary assignment da kake da shi wanda ya kamata ka kiyaye shi. Za ka iya samun mutum mai kyauta, mai sada zumunci, amma kuma baya kula da sallah. Ina amfanin wannan sada zumuncin da babu sallah a cikinta? Idan mutum baya kulawa da sallah, baya sallah, zumuncinsa aikin banza ne, kyautarsa, zakkansa, hajji, kowane irin ibada da ka sani ba su da value a wajen Allah, kuma ba za su karbu a wajen Allah ba in ba sallah. Da haka in kana so duk wa'innan ayyukan da kake yi na alkhairi yayi kyau, to ya zama sallah ita ce gaba. To wani sai ka samu yana da tilin alkhairi da yawa, amma in ka zo babin sallah sai ka samu kuma babu wa. A hakan ma kaga har a ɗauki aure a bashi, sai a ce ai mutumin kirki ne, yana da gaisuwa, amma baya sallah fa. Duk gaisuwansa ba ta da amfani idan baya wa. Babban alaƙar da take kyautatuwa shine alaƙar da Allah, sannan alaƙa da sauran mutane kyautata. Amma duk wanda alaƙar ka ta kyautatu da shi, amma alaƙar ka da Allah ta lalace, wannan alaƙar taka da sauran mutane ba za ta maka amfani a lahira ba. Kuma abin da yake nufi da idan har sallar ta tawaya, to ka taɓe, ka yi hasara. Ma'ana ka zo da sallan ala akmalil wajahi, a mafi kyawun fuska da Allah yake so ka zo da shi, ma'ana ka cika amana da Allah ya baka. Idan ka taho za ka yi sallah, ka tabbata ka cika amanar alaulan da Allah ya baka. Idan ka taho masallaci za ka yi sallah, ka tabbata ka cika amanar wannan sallar. Kar ka yadda ka tauye haƙƙin da Allah ya baka ta hanyar tauye ruku'u da sujuda da duk wani abin da ka sani da yake taimakawa sallah ya gyaru. Na rantse maka da Allah, sai kaga ka haɗa sahu da mutum Ga ka gashi, amma ladan da ke tsakaninka da shi a wajen Allah ya kai tazarar nisan sama da ƙasa, saboda kulansa da kyawun sallansa ya fi naka, amma a sahu ɗaya kuke, ga ƙafanka ga tashi. To kaga ashe ya nuna cewa ba wai ɗuruwa ko rububi da muke zuwa masallaci ba. Shin kun san me kuke a sallah? Wasu bambancin su da mashaya giya a sallah kaɗan ne. Domin Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, ko kar ku zo sallah alhali kuna maye sai kun san abin da kuke faɗa. To wani ma bai yi mayen ba, amma bai san me yake faɗa a sallah ba, bai san menene min subhana rabbiyal azim wa bihamdi ko subhana rabbiyal ala so nawa ya faɗa ma bai sani ba. An ce wala dhalin ya ma ce amin, shi yana ma tunanin ya faɗa ko bai faɗa ba. To kaga al'amarin nan wanda yake sallah irin wani aita tawaya, suruku'sa ba daidai ba, tsayuwar sallarsa ba daidai ba, zaman tahiyyarsa ba daidai ba, komai an samu na ƙasa a ciki. To shine mala ya ce kai hasara. Annabi ya ce da zarar an samu wannan ka tabe kai hasara. Sai ka je ka duba sallarka da yadda take gudana yau da kullum, kuma ya ma za a gane ta karbu? Shin sallarka tana karbuwa? Nazarin ma tunanin ma na farko daga ba fara yi ba, ya ma za ka gane cewa sallar ta karbu ko bata karbu ba? Kamar yadda muka faɗa satin da ya gabata, Sayyidina Umar ne ya ce za a iya samun mutumin da zai ya shekarar 70 yana sallah ba a karɓan masa raka ko ɗaya ba. Sai aka tambayi Sayyidina Umar aka ce me dalili? Sai ce saboda baya cika ruku'unta, baya cika wa sujudarta. Dalilin da yasa kenan ba a karɓa masa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum sai zo yana sallah ya kammala sallar gaba ɗaya, a ɗauko sallar amma ka masa a fuska a ce ba a so, saboda bai daidai da sunnar annabi ba. Annabi ya shigo masallaci kawai sai ya zo bakin masallaci, annabi yana zaune, sai ga wani mutum ya shigo masallaci ya zo ya kama sallah. Annabi yana kallon sa, ya ta sallah, ya ta sallah, yana gamawa ya sallame, sai kama hanya, sai ya zo zai fita, sai yawa annabi sallama, sai annabi ya amsa. Bayan annabi ya amsa, sai annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Koma ga sallah da ba ga sallah ba. Mutumin da ya ƙara komawa ya tada iqama, ya sake sabuwar sallah, ya sake irin wacce dai wanda ya ta baya, dan bai san wata wan ba ita ba. Ya sake kammalawa, ya kama hanya zai fita, yawa annabi sallama, sai annabi ya ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli. Koma kai sallah da ba ga sallah ba. Mutumin ya sake komawa, ya sake zuwa, ya sake tada iqama, ya sake yin dai irin cewa can, ya sake dawowa yawa annabi sallama. Annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Koma ga sallah da ba ga sallah ba. Mutumin da ya ce na rantse maka da Allah ya Rasulullah, wallahi ban iya wata sallah in ba wannan ba, koya min ya Rasulullah. Kaga da tun farko ma da aka yi da bai wahalar da shari'a ba. Sai manzo Allah ya ce to taho, sai taho. Sai manzo Allah ya tashi ya ce kalle ni da kyau, sai ya kalli manzo Allah. Annabi ya tada iqama, yayi sallah irin yadda Allah ya aiko shi da ita. Ya ce to wannan ita ce sallah ba wancan ba. Yana ya nuna duk mutumin da ya zo ya sallah ba a tsara sunna annabi bai sallah ba. Saboda muhimmancin sallah, annabi har akan mumbari ya karantar da yadda ake sallah. Idan zai ruku'u, suka ce sahabbai suka ce sai sauko da baya da baya, tunda kaga mumbari matakala matakala ne, sai sauko da baya da baya da baya, sai sauko ƙasa, sai musu ruku'u, ya musu sujuda, ya nuna musu yadda ake yi. To kaga mu galibin ibadojin da muke kabirin ne an kabirun ne an kabirin, gada aka yi daga iyaye da kakanni, amma ba sai da ake ba.